Must be to the Lord, the giver of life.
Dukan ɗaukaka ga Ubangiji mai ba da rayuwa.
We thank him greatly for your lives,
Mun gode masa domin rayuwarku.
and we equally give him thanks for our lives too.
Mun sake ba shi ɗaukaka domin rayuwarmu mu ma.
You are alive and we are alive.
Kuna raye, mu ma muna raye.
We are all alive for the glory of God.
Dukanmu muna raye cikin ɗaukakar Ubangiji.
May the name of the Lord Jesus be glorified in our lives in Jesus' name.
Bari sunan Ubangiji Yesu Kiristi ya samu ɗaukaka cikin rayuwarmu cikin sunan Yesu.
This is our weekly program, The Disciples of Christ,
Wannan shine program namu na kowane sati, Almajirin Kiristi,
where the Word of God addresses us as disciples,
inda magana Allah take bishe mu a matsayin almajirai,
where the Word of God re-equip us and re-strengthen us for the work ahead.
inda magana Allah take ƙarfafa mu domin aiki na nan gaba.
It is my prayers that by revelation of the Word,
Addu'a ta shine ta wajen wahayin maganar,
tonight again, you are going to see more of God's purpose for your life.
a nan za ku sake ganin dalilai-dalilan Ubangiji cikin rayuwarku.
You will walk in that purpose.
Za ku yi tafiya cikin wannan dalili.
You will fulfill that purpose.
Za ku cika wannan dalili.
And the name of the Lord will be glorified.
Sunan Ubangiji kuma zai samu ɗaukaka.
Again, I welcome us into the program, The Disciple of Christ.
Na sake marabta ku zuwa cikin wannan program namu, Almajirin Kiristi.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Heavenly Lord, thank you for this opportunity. We are praying that by your Spirit you will guide us, you will teach us, you will instruct us as to the way we should go, and we will follow where you lead.
Amen.
Thank you for answering our prayers.
Thank you, Lord.
For in Jesus' name we have prayed.
Amen.
Again, I want to say you are welcome.
Na sake marabta ku.
Tonight, we want to look into the scripture.
A yau za mu duba a cikin nassi.
I want to consider a topic that is very, very important to every one of us.
Na so mu dubi wata kan magana da take da muhimmanci ga kowane ɗayanmu.
Every one of us in the body of Christ as disciples,
Dukan kowane ɗayanmu a cikin jikin Kiristi matsayin almajirai.
we are not just called for being called.
Ba wai an kira mu kawai da kiran kawai ba ne.
We are called for a purpose.
An kira mu domin wani dalili.
We are called to carry out certain work, certain responsibility in the body of Christ.
An kira mu domin mu yi wani aiki a cikin jikin Kiristi.
Now, to each and every one of us, a portion of the work has been given.
Ga kowane ɗayanmu akwai wani tsagin aiki da aka ba mu.
And everyone must understand what has been given to him in the body of Christ, and he must work on it.
Kowane ɗayanmu kuma dole ya san matsayinsa da aikinsa a cikin jikin Kiristi kuma ya aikata.
Failure to know your area of calling is failure for you to be fulfilled in life.
Rashin sanin ina ne kiranka yake shine zai sa ba za ka cika nufin Allah ba kenan.
For you to be fulfilled in life, you must know what you are called for.
Idan kana so ka cika a cikin rayuwarka, dole ka san menene kiranka.
And knowing what you are called for, you must be committed to fulfilling that calling.
Idan ka san kiranka kuma, dole ka miƙa kanka domin cika wannan kira.
Therefore, by the special grace of God tonight,
Da haka ta wajen alherin Allah a wannan yammaciya,
we are looking at this topic.
muna duba wannan kan magana,
Embrace your calling.
wato sanin aikinka,
Embrace your calling.
sanin aikinka,
Embrace your calling.
wato karɓar aikinka.
Yes, you must know your call and you must embrace it. You must be able to walk in it and work for its fulfillment.
Dole ka san aikinka kuma ka amsa aikinka kuma ka yi aiki zuwa cika shi.
Many of us today in the body of Christ, we are lost when it comes to the issue of knowing our calling and embracing it or giving ourselves to our calling.
Yawancin mu cikin a Kirista mun ɓata a wajen sanin aikinmu da kuma karɓa aikinmu da kuma cika shi.
And that is why sometimes you see a lot of confusion.
Da haka wani lokaci muke ganin wasu damuwoyi.
Mr. B wants to force himself to do what has been apportioned to Mr. A.
Malam wane yana so ya yi abin da malam wane yake da shi.
Mr. D is angry with Mr. C because Mr. C is doing certain work which divinely has been apportioned to him.
Malam wane yana jin haushin malam wane saboda aikin da aka mika masa ya yi shi.
But in the original manuscript of God, this assignment was apportioned to Mr. D, but lack of understanding now make Mr. D to be looking at Mr. C as somebody that is doing something he should be doing.
Rashin ganewa ne yake sa malam wane ya ce malam wane wannan aikinsa ne ko kuma ya kasa yin aikinsa.
If every one of us will do well in the area of our calling, there is this need for us to know the exact thing we are called for and face it.
Idan muna so mu yi aiki daidai, dole mu gane aikin da aka ba mu kuma mu fuskanci aikin nan.
You don't get carried away because I am doing certain thing. That may be what God has apportioned to me.
Discover what you are called for and face it.
Kada ka bata domin aikin da aka bani, kai ka gane aikinka kuma ka fuskanci aikinka.
I should not be troubled because of what you are doing. That is what God has given to you to do. I should discover what I am called for.
Ni kada in damu da aikin da kake yi saboda ba na aka kira ni ba, ya kamata in fuskanci aikin da aka kira ni.
By this teaching tonight, the Word of God is calling our attention to this reality that every one of us is called for a purpose. Know it and walk in it.
Ta wajen wannan program, wato ana kiran mu domin mu san dalilin mu kuma mu san aikin mu kuma mu fuskanci shi.
Have you ever felt like there is something more to life?
Muna tunanin cewa akwai wani abu ko na rayuwa?
Have you ever felt that there is something you are meant to do, something you are called for?
Kana yin tunanin akwai wani dalilin da aka kira ka saboda?
Have you ever been driven by a sense of purpose?
Wani abu ya taɓa rinjaya ka saboda wani dalili?
Have you had passion for something as ignited in you by the Spirit of God?
Kana da wani biɗa da wani ruhu mai tsarki yake tura ka zuwa?
Have you prayed about it?
Ka taɓa yin addu'a akan haka?
Have you tried to know the intent, the mind of God concerning your life?
Ka san ainihin dalilin Ubangiji a cikin rayuwarka?
Or you are driven by jealousy, you are driven by several other factors or reasons, and that is what is pushing you into what you are doing now. Whatever you are doing, if that is not what is designed for you, you are walking outside your jurisdiction.
Ko kishi ne yake janka kuma duk abubuwan da kake yi wanda ba dalilinka ba ne, wato kana faɗuwa ne.
We all have a unique calling.
Muna da kira na ainihi.
We all have a specific role to play in the body of Christ.
Kuma muna da ayyukan da ya kamata mu yi a jikin Kiristi.
We all have a specific mission we must carry out.
Wato muna da mission namu wanda ya kamata mu yi shi.
We are all designed by God and we are designed for a purpose.
Wato duka mu Allah ne ya halitta mu kuma tare da wani dalili.
If we will do well in life, if we will live a fulfilled life, we must be found doing what we are called to do.
Idan muna so mu yi kyakkyawar rayuwa kuma idan muna so mu yi abin da aka kira mu, dole mu yi dalilin da ya sa aka kira mu.
Therefore, in this program tonight,
Don haka a wannan program namu na yau,
we want to look at what it means
muna so mu duba abubuwan da ya kamata
to explore exact calling, the exact reason or purpose of our call.
domin bayyana dalilin kiran da ya sa aka kira mu.
It is my prayers that in the name of Jesus,
Addu'a ta ce cewa a cikin sunan Yesu
we will understand the purpose of our call.
za mu gane dalilin kiranmu,
We will live in it.
za mu yi aiki a cikinsa, za mu yi tafiya a cikinsa, za mu ijiye wannan.
We will walk in it. We will keep to it. Sometimes the things we are called for are not easy.
Wani sa'in abubuwan da aka kira mu ba su da sauƙi.
To Mr. A, the area of his calling might be such that is highly challenging and difficult.
Wato kamar malam wani zai zama kiransa da aka kira shi akwai ƙalubale tare da wuya a ciki.
And to Mr. B, his own may look a bit easier and more productive, more visible for the eyes of men to see.
Malam wani kuma zai zama abu ne kamar mai sauƙi da kuma cin riba da zake yinsa.
But I want to tell us that whatever you are called for,
Amma ina son gaya mana duk abubuwan da aka kira ka,
that calling is made by the master of all,
wato wannan kiran ya zo ne daga wato shugaban kowanne mutum, wato shi wanda ya halicce mu, Ubangiji maɗaukaki.
our own creator, God Almighty. And one interesting thing about him is this.
Wani abu mai daɗi a gare shi shine
The moment he called you for a specific assignment,
da zarar ya kira ka domin da wani aiki,
he will release package of the grace needed for that work.
wato zai bayyana maka alherin na wannan aiki.
The moment God assigned a particular responsibility for you to carry,
Da zarar Allah ya baka wani aiki domin ka yi aikata,
he will show you the way.
zai nuna maka hanya.
And what more?
Da kuma menene kuma?
He will stand with you.
Zai kuma kasance tare da kai.
He will never leave you alone.
Ba zai taɓa barin ka kai kaɗai ba.
We hear Jesus saying to the disciples, He said, "Behold, I am with you to the end of time."
Muna jin Yesu yana gaya wa almajiransa, ya ce ku duba, ina tare da ku har matuƙar zamani.
That is Jesus.
Wannan shine Yesu.
So when you are called, when you are saddled with certain responsibility,
Idan an kira ka, idan an baka wata ayyuka, ka lura.
take notes. Number one, every grace you need will be released.
Na ɗaya, duk alherin da kake buƙata za a baka.
Number two, he will not leave you alone.
Na biyu, ba zai kuma barka kai kaɗai ba.
Number three, He will walk with you every step on the way.
Na uku, Zai yi aiki tare da kai a kowane mataki.
And by that, you can have this assurance that you are surely succeeding.
Ta wajen haka, za ka iya samun wannan tabbaci cewa kana cin nasara.
In the name of Jesus Christ, as many of us that are privileged to be receiving this message tonight,
A cikin sunan Yesu Kiristi, duk wanda suke da damar karɓar wannan sako a yau, duk inda Allah ya kira ka, ka yi aiki.
whatever the Lord has called you to do, by the release of the grace of God upon your life,
Ta wajen bayyanar alherin Allah a cikin rayuwarka, na bayyana cewa za ka cika shi.
I declare you are going to be fulfilled. In the name of Jesus.
A cikin sunan Yesu.
And so I want us to quickly look at some biblical example of men who knew their purpose and lived to fulfill it.
Ta wajen haka zan nuna mutanen da aka suka san kiransu kuma suka cika shi.
I know we may not be able to finish this for this tonight,
Na san cewa ba za mu iya gama wannan a wannan dare ba.
but whatever we are able to do, we shall continue the following week.
Amma duk abubuwan da muka iya yi za mu ci gaba a sati mai zuwa.
So I want us to look at some biblical examples.
Ina so mu duba misali cikin Littafi Mai Tsarki.
And the first person I want to point to here
Mutum na ɗaya da nake so in bayyana a nan wato shine Musa.
is Moses. Moses.
Musa.
We all know him.
Mun san duka mu mun san Musa.
We knew the circumstance that surrounded his birth,
Mun san abubuwan da suka shafi aihuwarsa da kuma girmansa.
his growth. We know so many things about Moses.
Mun san abubuwa da yawa a game da Musa.
But then I see Moses as one of those men in the Bible that understood the purpose of his call and worked to fulfill it.
Na ga Musa a cikin ɗaya da mutanen da suka san dalilin kiransu kuma suka cika shi.
Moses had a clear understanding of his purpose,
Musa yana da ganewarsa a bayyane na dalilinsa,
which was to lead the Israelites out of slavery in Egypt
wanda wato shi ne ya bisar da ‘'ya'yan Isra'ilawa daga cikin Masar zuwa ƙasar alkawari A Kana.
and into the promised land in Canaan. Let us look at Exodus chapter 3
Mu duba Fitowa Sura 3, sai mu duba aya 10.
and we look at verse 10. Come now, therefore,
Zo in aike ka
and I will send thee unto Pharaoh.
wurin Fir'auna,
Thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt.
domin ka fito da jama'a ta wato Isra'ilawa daga cikin Masar.
Now we see it.
A nan muka gani Musa an kira shi, Aka ce Musa ka zo,
Moses is called. Moses, come. I am going to send you an assignment.
Zan tura ka zuwa wani aiki,
And I am sending you to Pharaoh.
Ina tura ka zuwa ga Fir'auna, Ina tura ka zuwa ga Fir'auna.
I am sending you to Pharaoh. I am not sending you to Pharaoh for no reason.
Ba wai ina tura ka zuwa ga Fir'auna ba tare da wani dalili ba.
Remember that that's the exact place where Moses ran away from before
Ku tuna gun da Musa ya gudu daga gurin a da,
because of the trouble that happened between him and one of the Egyptians.
Saboda matsalar da ta faru da shi tsakanin shi da wannan Bamasare.
How in the course of trying to, we call that separate fight now, the Egyptian died
A nan kuma maimakon yana raba faɗa wannan ɗan Masar ya mutu, Ya kuma gudu.
and he ran away. Now God said, I am sending you to Pharaoh.
Sai Ubangiji ya ce, Ya ce, ina tura ka zuwa ga Fir'auna,
I have my reason for sending you.
Ina da dalilin da zan tura ka.
And that is the purpose of Moses' existence.
Wato wannan kuma shine dalilin a kasancewar Musa.
He said that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt.
Wato domin ka fito da jama'a ta wato Isra'ilawa daga cikin Masar.
Every call by God
Wani kiran da Allah ya yi
is having a purpose.
yana da wani dalili na
Can I ask you quickly, what is the exact area of your calling?
Zan yi saurin tambayar ka. Wanne irin kira kake da shi na musamman?
Do you know, do you identify that you are truly called of God?
Ka yi tunanin cewa ku Allah ne ya kira ka?
If you are called of God, what is the purpose of that call?
Idan Allah ne ya kira ka, Menene dalilin wannan kiran?
What are you doing to actualize your calling?
Me kake yi domin cika kiranka?
What are you doing that the glory of that call might manifest?
Me kake yi domin wato ɗaukakar wannan aiki ya bayyana?
So here we see Moses called by God, sent to Pharaoh for a reason or purpose of delivering the Israelites out of the land of Egypt
A nan muna ganin Musa, Allah ya kira shi, aka tura shi zuwa ga Fir'auna domin dalilin kuɓutar da ‘'ya'yan Isra'ilawa daga ƙasar Masar
or out of slavery.
ko kuma daga cikin bauta.
Now, despite his initial doubts and fears,
A nan, ko da yake ya yi shakka da kuma tsoronsa,
Moses trusted in God's guidance and provision.
Wato Musa ya gasganta ga tanadi na Allah.
As you have been called by God and saddled with a particular responsibility,
Lokacin da Allah ya kira ka, da kuma aka baka wani aiki,
the fear of unknown must not set you back.
Tsoron abin da ba yake ba kada ya tura ka baya.
You must embrace your call,
Dole ka karɓi aikinka.
Trusting in God for provision,
Gaskantawa ga Allah domin tanadawa.
Trusting in God for protection,
Gaskantawa ga Allah domin kariya.
Trusting in God for preservation.
Gaskanta Allah domin wato karewa.
Aha, it is until you do all this,
Bayan sai ka yi dukan wannan,
you may not be able to fulfill that call.
Ba za ka iya cika wannan kira ba.
And we now see Moses, because he trusted in God for guidance, he trusted in God for provision.
Sai muka ga Musa, saboda ya gaskanta ga Allah domin karewa, ya kuma gaskanta da Allah Domin tanadawa.
We realize that ultimately, he fulfilled his role as a leader and mediator between God and his people.
Gane cewa daga nan ya cika ayyukansa a matsayin shugaba, matsayin mai tsayawa tsakanin Allah Da kuma mutanensa.
He delivered the people.
Ya kuɓutar da mutanen.
He delivered the people.
Ya kuɓutar da mutanen.
He fulfilled the purpose of his calling.
Ya cika dalilin kiransa.
He led them out of the land of captivity.
Ya bishe su daga ƙasar bauta.
He led them into the promised land.
Ya bishe su zuwa ƙasar alkawari.
There are assignments by God,
Akwai ayyuka daga Allah,
and you are the very instrument
kuma kai ne kayan aikin nan
that God has prepared for that assignment.
da Allah ya shirya Domin wannan aiki.
Know it, face it, take it up.
Ka sani, ka kuma fuskance shi, Ka ɗauka, ka gaskanta ga Allah Domin kariyarsa.
Trust in God for guidance. Trust in God for protection.
Ka gaskanta ga Allah Domin kariyarsa.
Trust in God for provision.
Ka gaskanta ga Allah Domin tanadi nasa.
He will never, never leave you nor forsake you.
Ba zai taɓa taɓa barinka ba, Kuma ya sake ka banza.
He will never disappoint you.
Ba zai taɓa kunyatar da kai ba.
Do not be stopped
Kada ka tsaya
by the fear of unknown.
Domin dalilin a tsoron abin da baka sani ba.
Do not be stopped
Kada ka tsaya
by the situation of the nation.
Ga yanayin ƙasa.
Do not be stopped
Kada ka tsaya
by the giants that are on the way.
Ga wato babban abin da yake gabanka.
Move in the strength of the Lord.
Ka ci gaba cikin ƙarfin Ubangiji.
Move in the strength of the Lord.
Ka ci gaba cikin ƙarfin Ubangiji.
Move, says the Lord.
Ka matsa, in ji Ubangiji.
And the purpose of God for your life will surely be fulfilled.
Wato dalilin Allah cikin rayuwanka Zai bayyana.
Do not be stopped.
Kada mu tsaya.
The master has called.
Wato masta yana kira.
The master has given you assignment.
Ya baka aiki.
Carry it on.
Ka ɗauki wannan aiki.
Do not be frightened
Kada ka ji ka tsorata Da Fir'auna.
by Pharaoh. No, Pharaoh should not stop you.
Kada Fir'auna ya tsayar da kai.
In fact, Pharaoh is doing his work.
A gaskiyance ma Pharaoh yana yin aikinsa.
And of course, Pharaoh is good at his work.
Fir'auna yana da kyau a cikin aikinsa fa.
He knows his work.
Ya san aikinsa.
Part of his work is to frighten you.
Wato ɗaya daga cikin aikinsa shine tsoratar da kai.
Part of his work is to set you back.
Ɗaya daga cikin aikinsa shine ya koma da kai baya.
Part of his work is to cause discouragement.
Aikinsa wato shine
The Bible says, they that knows their God,
Littafin mai tsarki ya ce, su waɗanda suka san Ubangijinsu Za su yi abin mamaki.
they shall do exploits. Therefore, know your God who has called you, trust in him, hold on to him, follow him as he leads.
Don haka, ka san Allahnka wanda ya kira ka, ka gaskantar da shi, ka riƙe shi, Ka bi shi yadda ke bishe ka, Za ka ci ga nasara.
You will surely succeed. Ah, a song is just trying to come to my mind.
Akwai wata waƙan da take so ta zo zuciyata.
He will never let you down.
Ba zai barka ka faɗi ba.
He will never let you down.
Ba zai barka ka faɗi ba.
My God is never weary.
Ubangiji na bai damu ba.
He'll never let you down.
Ba zai barka ka faɗi ba.
He will never let you down.
Ba zai barka ka faɗi ba.
He will never let you down.
Ba zai taɓa barinka ka faɗi ba ƙasa.
My God is never weary.
Allah na baya damuwa.
And he'll never let you down.
Ba zai barka Ba zai taɓa barinka a ƙasa ba.
He will never let you down. He's standing with you.
Yana tsaye tare da kai.
He's guiding you.
Yana kare ka.
As we try to conclude for today,
Lokacin da muke so mu kammala a yau,
I want to go this way
ina so in je ta wannan hanyar.
by saying that
Ta wajen cewa
don't take this message for granted.
Kada ka ɗauki wannan saƙo a banza.
You are the reason behind this message.
Kai ne dalilin wannan saƙo.
God is sending this to you.
Allah yana tura maka wannan saƙo.
Number one reason, because he has seen that you are afraid of Pharaoh.
Na ɗaya, dalilin shi ne ya gani cewa kana jin tsoron Fir'auna.
Don't let fear kill you.
Kada ka bar tsoro ya kashe ka.
Move on. The Lord is with you.
Ka ci gaba, Ubangiji na tare da kai.
Number two, you have been overshadowed by thought of how am I going to do it?
Na biyu, Wato tsoron yaya zan yi ya riga ya rufe ka.
God is all sufficient.
Allah mai wadata ne.
God is all powerful.
Allah mai iko ne.
God will supply.
Allah zai tanada.
He will supply.
Zai tanada.
He will help you.
Zai taimake ka.
He will help you.
Zai taimake ka.
He will not leave you.
Ba zai taɓa barin ka ba.
All that God wants to see, He wants to see you embrace this call.
Duk abin da Allah yake so ya Yana so ya ka karɓi wannan aiki.
He wants to see you believe in Him.
Yana so ka gaskanta da shi.
He wants to see you trust Him.
Yana so ka gaskanta da shi.
So you take all this and just move on.
Idan ka ɗau dukan waɗannan, Ka ci gaba kawai.
Just move on.
Ka ci gaba kawai.
Just move on.
Ka ci gaba kawai.
Stand up from where you are sitting and move.
Ka tashi daga inda kake. Ka ci gaba.
God is saying, move.
Allah ya ce ka ci gaba.
It is the master's work.
Wato aikin shugaban ne.
It must be accomplished.
Dole sai an cika shi.
Therefore, stand up and move.
Haka dan haka ka tashi. Ka ci gaba.
Stand up and move.
Ka tashi. Ka ci gaba.
Stand up and move.
Ka tashi. Ka ci gaba.
Don't listen to strange voices.
Kada ka ji wata baƙuwar murya.
They will hold you down.
Za su riƙe ka ƙasa.
They will render you useless.
Wato za su mai da kai banza.
And at the end of the day, they will be the ones that will come and say, "Look at him.
A ƙarshe za su zo su ce maka, Ka dube shi.
Look at him."
Ka dube shi.
He said, "God call him."
Ya ce Allah ya kira shi.
Don't listen to them.
Kada ka ji su.
Stand up and move. That is what God is saying.
Ka tashi yanzu ka yi tafiya, abin da Allah ke ce maka kenan.
Do the work that God has committed into.
Ka yi wannan aiki wanda Allah ya miƙa maka a hannunka.
In conclusion,
A ciki a ƙarshe,
there are diversities of work in the body of Christ.
Akwai ayyuka daban-daban a jikin Kiristi.
Some of us, God might have committed to our hands words of encouragement.
Yawancinmu, Allah ya miƙa mana wato a kalma ta ƙarfafawa.
You have people around you who have been discouraged by one thing or the other.
Kana da mutanen da suka da rauni a cikin wajenka a wani ta hanya da wata hanya.
And all the assignment that God has given to you is just for you to share the word of God with them, encourage and strengthen them.
Abin da Allah ya baka shine aikin. Wato shine kawai ka bayyana musu kalmar Allah domin ka ƙarfafa su.
But fear of faces
Amma wato tsoron fuska baya barin ka kai wannan.
is not allowing you to do it. God told Jeremiah, He said, "Do not look at their faces.
Allah ya ga Irmiya ya ce kada ka dubi Kada ka dubi Ka ba wato ka kafa ka bayyana magana ta.
Don't look at their faces. Deliver my message for them." Stop looking at the faces of men.
Ka daina ganin fuskokin mutane.
When God sent you assignment, forget about the face of men.
Idan Allah ya tura ka a zuwa wani aiki, ka manta da fuskokin mutane.
Carry out your work.
Ka ɗau aikinka.
And the name of the Lord will be glorified.
Sunan Ubangiji zai samu ɗaukaka.
The name of the Lord will be glorified.
Sunan Ubangiji zai samu ɗaukaka.
The name of the Lord will be glorified.
Sunan Ubangiji zai samu ɗaukaka.
I don't know whom God is addressing tonight, but I know you are.
Ban san wa Allah yake wa magana a yau ba, amma na san kai ne.
You must take this message.
Dole ka ɗauki wannan saƙo.
You must work with it.
Dole ka yi aiki tare da shi.
Tonight, you must go before the Lord in prayers and say, "Father, you have spoken to me, and I believe your word.
A wannan rana, dole ka je gaban Allah cikin addu'a. Ka ce, "Ya Uba, ka yi min magana. Na gasganta magana Yanzu ina tashi ta wajen ban gaskiya.
I am standing up now by faith, and I am continuing the work which you have committed to my hands.
Ina ci gaba a cikin wannan aiki wanda ka miƙa Zan yi shi ya Ubangiji.
I will do it, Lord." And the Lord will help you.
Allah zai taimake ku.
God bless you.
Allah ya albarkace ku.
By the special grace of God, we will continue on this.
Ta wajen alherin Allah, za mu ci gaba akan wannan.
I have five biblical examples that I have prepared,
Akwai wato misali a cikin littafi mai tsarki biyar da na shirya.
but I discover I only take one now.
Na gane cewa yanzu ɗaya kawai na ɗauka.
By next week, God's willing, we shall continue from where we stopped tonight.
Sati mai zuwa, da wajen alherin Allah, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a yau.
But before then, make sure you pray.
Amma kafin nan, Ku tuna cewa ku yi addu'a.
Make sure you further commit yourself to the work.
Ku tabbata kun sake ci gaba da miƙa kanku ga hannun Allah.
And God will bless you.
Ubangiji zai albarkace ku.
Thank you.
Mun gode.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Lord, we thank you because the message has been delivered and your purpose in the life of your servants, your children, shall be actualized.
Thank you, Lord. Amen.
As we go tonight, you will keep us, Lord, in the hollow of your hands, safe and secure.
Amen. Amen. Amen.
And your Holy Spirit, Lord, will never depart from us.
Amen.
Deeper revelation of your word, deeper understanding of the purpose of our calling, and strength to fulfill it.
Amen. Amen. Amen.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
Amen. God bless you.
Allah ya albarkace ku.
Have a beautiful night rest.
Ku samu dare mai kyau.
And we hope to see you on this same channel, this same time, next Saturday.
Kuma muna begen sake ganin ku a wannan kafa a daidai wannan lokaci, wato Asabar mai zuwa.
Remain blessed.
Ku zauna cikin albarka.